Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 57. Da ƙyar ta ba wa kanta haƙuri da kanta, saboda ba mai bata. Ta miƙe da ƙyar yayin da take jin kanta ya ƙara mata nauyi. Kawai ta faɗa toilet tana dafa bango. Ta ɗauro alwala ta dawo ɗakin ta fara jero sallar azahar da la'asar. Tana sallar tana tunane-tunane. Sai yanzu take ji a ranta anya ba barin gidansu da ta yi ba ne Allah ke nuna mata ishara a yanzu. Duk da bata ga ishara ba sai yanzu ne take gani. Kalaman mahaifinta ke ta dawowa ƙwaƙwalwarta. Tana wannan yanayin Amma ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Dawowarta kenan daga aiki, ko side ɗinta bata je ba. Ta nufo side ɗin Ab'ilal don ta ga Hilwa. "Oh my sweetie, I miss you." Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Hajiya Maryam ta ƙaraso inda Hilwa take zaune bisa dadduma. Ta zuba mata ido, yayin da kanta ke ƙasa. Tun shigowar Ammi ta kalle ta kallo ɗaya ta ɗauke kanta. Ta yi hanzarin goge hawayen da ke kan fuskarta. Ganin Amman da Hilwa ta sai ya sa mata wani ɓangare na zuciyarta kwanciyar hankali, haɗi da sassaucin damuwarta. "Sannu da zuwa, Ammi." Ita ce kalmar da ta fito daga bakinta. Har lokacin kanta na ƙasa. Ta yi controlling kanta zuwa kamar ba ta cikin damuwa. Hajiya Maryam ta zuba mata ido tana mai nazarin muryarta. Nan take ta fahimci ta yi kuka, saboda har muryarta ta dishe. "Yauwa sweetie na, please ɗago min face ɗinki in gani, kuka kika yi ko?" Hilwa ta girgiza mata kai ba tare da ta ɗago kan nata ba. Ta riga da ta ma kanta alƙawarin insha Allah ko da Ab'ilal zai kashe ta ne, ba za ta taɓa gaya wa Amma ba, saboda karamcin ta gare ta, kuma ba ta so ta yi silar ɓatawarta da ɗanta. "Oya to, ɗago min beauty face ɗinki in gani mana," cewar Ammi. Hilwa ta ɗago kanta a hankali saboda ba ta son jayayya da Ammi. Hajiya Maryam ta zuba wa fuskar ta da ta yi ja ido. "Sweetheart, kin yi kuka ne sosai ma ko?" Hilwa ta yi saurin girgiza mata kai, haɗi da yin ƙasa da kanta. Hajiya Maryam ta ce, "Ban yadda ba, kin yi kuka ne, za ki girgiza min kai. Ban san ki da ƙarya ba, ko wani abu wancan ɗan neman ya yi miki. Ki gaya min kin ji my love, kar ki mun hiding komai please. Kin san ina son ki fiye da yacce nake son 'yar cikina ko?" Hilwa ta ɗaga mata kai. Domin kuwa ta aminta da Amma na son ta fiye da yacce take son Salwa. In ma bai fi ba to zai zo duro-duro. Ballantana ma tana da tabbacin ya fi ɗin, kamar yadda ta faɗa ɗin yau da bakinta. Amma ta ci gaba da magana, fuska ɗauke da damuwa. "To gaya min me yasa kike kuka? Wa ya sa bebin Amma kuka?" Hilwa ta yi shiru kawai tana mai ƙara ƙasa da kanta. Hajiya Maryam ta ci gaba da magana. "Ko dai ba baby na ba ce ba?" Hilwa ta yi saurin girgiza mata kai. Amma ta ce, "To yau ba bakin magana ne?" Hilwa ta ce, "Akwai." Cikin sanyin murya ta yi maganar. Amma ta yi murmushi, har ga wajen Ubangiji tana ƙaunar yarinyar nan. "To tunda akwai baki gaya min me yasa bebin Amma kuka?" Hilwa ta ce, "Ciwon kai ne." Amma ta yi jim tana nazarin abin da Hilwa ta ce da muryarta irin ta waɗanda suka ci kuka suka ƙoshi. "Ba ciwon kan ba ne, kukan ne, kukan ne ma ya jawo ciwon kan. Na canka ko?" Amma ta ƙarashe maganar tana zama nan ƙasa-ƙasa kusa da Hilwa, ta jawo ta jikinta. Duk kunya ta rufe ta na yadda Amma ta gano cewa kukan da ta yi ne ya sa mata ciwon kai. Rungume ta Amma ta yi jikinta, nan take ta ji jikinta ya yi wani irin mugun zafi. Da ji zazzaɓi ne a jikinta. Nan da nan Amma ta gigice. "Kin gani ko zazzaɓi kike yi ko? Kukan nan da kike yi ne ya kawo miki zazzaɓi. Kin ci abinci?" Hilwa ta ɗaga mata kai alamar eh. Amma ta ce, "Tun yaushe?" Hilwa ta ce, "Tun kafin Salwa ta fita ta zo ta haɗa min tea da ƙwai, ta bani maganin zazzaɓin ai." Amma ta ƙara shafo cikinta ta ji shi zafi raurau. Murya cike da tausayawa ta ce, "Sorry my love, tashi ki hau gado in haɗo miki abinci ki ci in miki allura ko?" Nan take jikin Hilwa ya hau karkarwa, jin Amma ta ambaci allura. Abin da ta fi tsoro kenan, ba a taɓa mata ba tun zuwanta duniya, har rana mai kamar ta yau. Amma ta ankare da hakan ta yi murmushi ta ce, "Kina tsoron allura ne?" Hilwa ta yi saurin ɗaga mata kai. Amma ta riƙe baki ta ce, "To wannan ranar haihuwa ya za ki yi?" Hilwa ta yi shiru kawai tana mai ƙara lafewa jikin Ammi, har lokacin zuciyarta ba ta bar bugu ba da jin sunan allura. "Kwantar da hankalinki, an ma fasa allurar, tashi ki hau gado in je in haɗo miki abin da za ki ci ki sha magani ko?" Jin Amma ta ambaci ta tashi ta hau gado ya sa ta tunanowa da irin uban warning ɗin da Ab'ilal ya mata. Nan take ta ji a ranta ko za ta mutu ba za ta ƙara hawa gadon ba. Jiya kawai ya dasa mata tsoron shi a ranta. Amma fa har gobe ba ta bar tunaninsa ba. Amma ta tashi ta kamo ta da niyyar ta sa ta ta hau kan bed ɗin. Hilwa ta ƙi, ta ce ma Ammi nan ɗin ya fi mata. Ta yi maganar haɗi da ƙarasawa kan kafet ta kwanta.
Ba tare da Amma ta yi tunanin wani abu ba ta ce, "Ok, tana zuwa." Ta fice ta bar ɗakin. Tana fita Hilwa ta daure ta tashi ta ɗauro alwala a daddafe. Ta dawo ta hau dadduma ta hau jero sallar azahar da la'asar, tana jin kanta na sarawa, yayin da kalaman Ab'ilal ke ta mata yawo a ƙwaƙwalwar kanta. Amma tana fitowa falon suka yi kiciɓis, daidai ya fito daga bedroom ɗinsa, yana sanye da jallabiya, shi ma yana mugun son peach, don dai colour ɗin na mata ne. Ido ya zuba mata, ita ma ta zuba masa nata ƙwayar idon. "Ina wuni Amma?" ya gaishe ta cikin ladabi yana ƙoƙarin ƙarasowa inda take tsaye. Duk iskancinsa yana respecting ɗinta, saboda ya san bai da kowa a halin yanzu in ba ita ba. Ta tare da ta amsa gaisuwar tasa, ta kalle shi ta basar. Sai jikinsa ya basa ko dai yarinyar ta sanar da Amma irin abubuwan da ya gaya mata ne da ya shiga bedroom ɗinta, don haka sai ya sha jinin jikinsa. Ya ƙaraso ya rusuna mata, cikin ladabi ya ƙara gaishe ta, ta ƙi amsawa, sai ma ta jefo masa tambaya, "Me yasa yarinyar nan kuka?" Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Ammi, yayin da ta dawo da ƙwayar idonta a kansa. Ƙasa ya da kansa da yake ba shi da kunya ya ce, "Kamar ya Ammi? Ni meye nawa a kukanta, ko wani abin ta ce na yi mata?" Amma ta girgiza kai kana ta ce, "Na sani abu a duhu, ai da yake na san halinka ba mutunci ne da kai ba. In ma ka yi mata ai ba faɗi za ta yi ba, tunda ita tana da tarbiyya alkunya, ba faɗar mugun halinka za ta yi ba gare ta." Ab'ilal ya ɗago ya taɓe baki jin Amma ta ambaci tarbiyya, wai Hilwa ce mai tarbiyya. Gani yake yi kamar Amma bata san ma me take faɗa ba. Cikin rashin kunya ya fara magana, "Gaskiya ni Amma dan dai ba yacce zan yi ne, amma abin da kike yi min ya ishe ni akan yarinyar nan. Wallahi ba na ƙaunar ta Ammi, da za ki ce in sawwaƙe mata da ya fi min alheri." Amma ta yi murmushi irin murmushin nan mai taken yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ta fara magana cikin natsuwa, amma fa mai mugun zafi. "You are free Muhammad, ka sake ta. In har kai ka haihu da ruwan Katsinawa ka sake ta. Ina jin kana ganin tururin wuta ne, amma baka san zafinta ba. Zan so ka gwada kai hannunka ka ji yaya yanayin zafinta yake. A ranar za ka yi nadamar zuwanka duniya. A lokacin nadamar ka banza take a gare ni. Abin da zuciya da ruhinka ke ingiza ka ka aikata su, wallahi ni na maka alƙawari, Ubangiji baya barci, sai ka yi nadamar abin da ka aikata, a lokacin da nadamar ka ba ta da amfani. I wish ka kuskure ni, ni ma kuma zan kuskure ka da mummunan abin da ke raina. Garin Kaduna zuwa Katsina da kewayenta ta mana kaɗan ni da kai Muhammad." Ta ƙarashe maganar tana nuna sa da yatsa, kawai ta juya ta fice a falon. Isa ya ga kujerar da ke kusa da shi ya zauna. Kalaman Amma sun masa nauyi a kai. Ga shi dai cikin natsuwa ta yi su, amma sun shige shi da gangar jikinsa. Wai a haka ma don ya kula yarinyar ba ta gaya wa Amma irin abin da ya mata ɗazu ba. Abin ya masa daɗi. Duk wannan abubuwan da Amma ke masa a kanta zai huce. Ita ma sai na lahira ya fi ta jin daɗin duniya, kaɗan ma ta gani. Ya faɗi hakan a ransa yana mai murmushin mugunta a bayyane, sai faman aikin girgiza ƙafa yake yi. Yana nan zaune bisa kujerar yana dafe da kansa. Amma ta dawo falon hannunta riƙe da tire ɗin da ya juyo ya kalle ta, ya ɗauke kansa. Ita kam ko kallon inda yake ba ta yi ba. Yana gani ta nufa bedroom ɗin Hilwa da tire ɗin a hannunsa, wanda yake da tabbacin abinci ne a ciki. Zuciyarsa ta cika da mamakin irin bautar da Amma ke wa yarinyar, ko su 'ya'yan cikinta ba ta musu hakan, ko da kuwa suna ciwo ne. Don Ab'ilal ya ƙara nutso cikin duniyar tunani, ko a nan kawai yana da tabbacin Amma na son yarinyar nan fiye da tunaninsa. Kash, sai aka samu akasin shi bai ƙaunarta fiye da tunanin mai karatu. A kan daddumar Amma ta same ta da ta idar da sallah, sai ta koma ta kwanta. A haka Amma ta zo ta same ta, da kanta ta taso ta zuwa toilet, ta ƙara mata brush suka dawo ɗakin, ta jawo ta jikinta. A haka ta yi feeding ɗinta da supageti jollof, wacce ta ji kayan lambu da kifi busasshe da nama. Ta ɗan ci ba laifi, sabida Amma ta matsa mata. A ƙarshe ta ba ta magunguna na zazzaɓi da dai wanda zai sa ta ji daɗin jikinta. Hilwa ta mata godiya, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa Amma ƙara son Hilwa. Ko me aka mata sai ta mata godiya. Halin Katsinawa, duk da ita ba Bakatsinar ba ce, wato karamci. Bakatsinen mutum bai manta alheri, kuma akwai raya alheri da alheri. Komawa Hilwa ta yi ta kwanta kan daddumar, ta ƙudundune da hijabin jikinta. Amma ta yi juyin duniya kan ta hau gado Hilwa ta ƙi hawa, ta ƙara ce mata nan ya fi mata daɗi. Nan ko ta ciki na ciki. Ba ta da yadda za ta yi ne kawai, amma ita a son samunta ne ta koma kan gadon, sam ba ta saba da kwanciya a ƙasa ba.
Ballantana ma yanzu da take jin jikinta duk babu daɗi, kawai tana maneji ne. Ba don Amma ta so ba ta bar ta nan ƙasan, saboda ta kula hakan take so. Ta lulluɓe ta da bargo da ta gan shi a ƙasa, inda Ab'ilal ya wurgar da shi. Amma ta mata sannu, kana ta juya ta fice a ɗakin, ta nufa side ɗinta da tire ɗin a hannunta. Da za ta wuce falon ko kallon inda yake ba ta ƙara yi ba ta yi ficewarta. Amma na ficewa ta cire duvet ɗin da ta lulluɓe mata jikinta da shi, ta jefa shi can ƙasa kusa da bed ɗin, zuciyarta cike da tunanin warning ɗin Ab'ilal gare ta. Sam ba ta manta ba, ta san har abadan ba za ta taɓa mantawa ba, domin ita akwai ta da riƙon abubuwan alheri da na sharri. Amma na ficewa a falon ya taso ya isa ya yi wa falon key lock, ya koma ya zauna bisa cushion ɗin da ya tashi ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, yana ta aikin karkaɗa ta kamar ɗan sarki. Jefi-jefi sai ya juya ya kalli ƙofar ɗakin yarinyar, jira yake yi ya ga fitowarta don aiwatar da ayyukan da ya bata, amma ya ji shiru, har kusan mintuna 30 suka shuɗe. Miƙewa ya rai a matuƙar ɓace. To masu saurare.